Lawan ɗin nan, abin da ake jingina mar ya kore abu mummunan abu daga manzo sallama, amma an zo ana so ƙarfi da sai an ce wai ya ce, kuma a bar shi ba, kuma bayan haka kuma a ce wai a kawo littafi wai sai ya nuna.
Lillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau ma rana ce ta musamman ta farin ciki na sake samun bakuncin Dr. Yahuza Hamza Abubakar, babban limami na a jami'ar jihar Yobe kuma shugaban hukumar Hisba ta jihar Yobe baki ɗaya. Ya ce, malam, yau ma zan kawo maka ziyara tun da ka kasa ka gayyato mana masu suka ai ba kasa gayyato shi dai ba, mun yi ne zai zo.
To, haka.
Kuma har yanzu yana da niyyar gaskiya malam zai zo, ba wai ba zai zo ba ne, ba wai ba zai zo ba ne.
To Allah ya kaddara, Allah ya to
Na sa a wancan lokaci ka tura da saƙonni kuma ya buɗe har ya nuna maraba.
haka.
Amma yadda kake kallon tafiya ta shi Sheikh Masussuka ɗin, ya ke kallon ta zuwa yanzu? Kana ganin ya biyo hanyar dawowa a tafi tare ne, ko kuma yanzu kana ganin da saura?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan zama, kuma kamar yadda kace wancan lokacin mun aika goron gayyata da ka ce dama ya ce ko ba samu da take, kuma mun so zo mu zauna a tattauna.
Rubuta take. Gaskiya da
Kuma ni daga cikin albishir da nake mara, in har ya amsa goron tambaya ya zo mu yi magana akan Qur'ani.
Ƙwarai?
In na ce Qur'ani shine ni na yi imani da sunna, ina da hujja ta sunna, amma shi a cikin Qur'anin da zai kawo, in Allah ya yarda na ba shi dama, shi zai kawo ayoyin da yake so a magana kansu.
Eh. Okay.
Saboda akwai wata magana da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, ya ce babu wani dan bid'a da zai zo da shubha illa inda ta'ammul fi shubhati tajid ma yaruddu shubhatahu.
Eh.
Ba wani dan bid'a da zai kawo ta shubha face a cikin shubhar tashi in ka samu ta'ammuli za ka samu raddi akan abin da yake faɗi, shi ke warware abin da yake faɗi a kai.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka in dai Qur'ani ne ya zo ya karanta Qur'anin mu yi fassara wadda ba ta son zuciya ta ba ta son zuciyar shi ba.
Eh. Na'am.
Saboda haka ina
O yanzu kana da yanzu kenan a taƙaice kayan tarayya da shi ga fahimta ta Qur'ani, amma a cikin Qur'ani ne kuma zaka hito da
shi ne abubuwan da yake kafa hujja da su, mu je ɓangaren aƙida da ibadat da ma mu'amalat, ya kawo hujjojin da yake kawo Qur'ani ya amsa su, mu ji ta ina yake samu a amsoshi na tambayoyi da hukunce-hukuncen da yake fitarwa a Qur'ani, shi ta ina yake samu, tun da ya ce Qur'ani ne kaɗai madogara shi.
eh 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 eh
Saboda in ka duba kai addinin nasu su yan Qur'anin ko yan tazini, ai za ka samu da yawa fatoyinsu ba sa zuwa guda ɗaya, kowa ra'ayinsa yake faɗi.
mm,
Saboda haka zai kalli aya kawai ya kantaro lissafi da misalin da ya ga dama ya yanke mata hukunci, bai da magabaci. Shi ba dai ba shi ba magabaci. Abun ma da zai fito maka da abin sarari, ai tufka da warwara yake.
eh shiwa
Shi masu suka ya ce da bai da hadisai ba gaba ɗaya, yanzu ya yi taraju, ya yi tanazu, ya ce duk hadisin da ya karo da Alkur'ani wanda yake karanta da ta'addanci ko kuma hadisi da ya taba janibi na manzo sallallahu alaihi wasallam bai yadda da shi ba, yanzu sauran ya yarda da su kenan.
a eh na
Wannan kuma wata dabara ce, saboda ya fi kwangilar ba za ta karbu ba a haka a Najeriya.
a me ka magana kwangila saboda Allah ka kwangila a saboda Allah ba.
A kwangila ce mana. To in tambaye ka, ai shi ya sani, in kai baka sani ba. Yanzu wannan maja ma za mu zo magana akan ko majan nan da yake so ya adadin jama'a yake so tara saboda ya miƙe tura waɗanda suke ba shi kwangila ga mutanen da yake da su.
Idan mu zo eh haka ne. Amma a doctor kana
Wannan magana ne da hujjoji ba. A to za ka ji abubuwa za su fito wai.
da abin da yasa na faro tana dama abin kashi-kashi ne. Misali kaga akwai misali ahlul Qur'an, tun daga malamanmu na tsangaya da alarammominmu da mu waɗanda suke biye musu. Kaga mafi yawa su ne kusa wanda suke ganin kamar Sheikh Masussuka yana girmama abin da suke ɗauke da shi.
To bari in albishir ka. A wancan karan na kawo maka hadisi akan manzo sallama ya ba da labarin wani abun da ya faru. Ibn Abdul Barr yana da littafi wanda ya kira shi Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadli. A cikin littafin yayi babi wanda yake cewa babu fi man ta'ammala wa tadabbara al-Qur'ana wa huwa jahilun bis sunnah. Babi ga wanda ya ta'ammuli ya tadabburi wurin fassara Qur'ani alhali ya jahilci sunna. Daga cikin maganganun da ya kawo sai ya ce ahlul bid'ah, ya ce ajma, ya ce adrabu an ma bayyana sunna.
Su duka 'yan bida'a sun haɗa kai sun yi tawaye wurin fassara Qur'ani da abin da sunna ta fassara. In ya ce haka wani zai yi mamaki, akwai 'yan bid'an da ya ce sun yarda da hadisin, amma hadisin da ya karo da abin da zuciya suke so sai su watsa da shi. A ƙarshe sai yake cewa saboda sun yi tagafuli faɗin Allah wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Sai ya zo yake magana, sai ya kawo hadisi wanda yake hadisi ne ingantacce. Maza sallama ya ce a cikin hadisin halaku ummati fil kitabi wal laban. Yace halakar al'umma na yana cikin alkitabu wal laban. A wata riwaya alquran, a cikin alqur'ani da nono.
Halaka. Eh.
Mutum
Halaka mene?
al'ummarsa tana cikin alqur'ani da nono.
Eh. To.
Wannan hadisi me yake nufi? To Allah ya taimaka sai sahabbai suka tambayi Manzo sallallahu suka ce mal kitab qila rasulullah wa mal kitab wal laban.
Mm.
Me qur'ani, menene laban, me nono, me qur'ani a nan kake nufi wanda al'umma za ta halaka dalilin su?
Mm.
Sai ya fassara alkitabu ya ce yata'allamuna alquran wa yata'allamun wa yata'awwaluna ala ghairi ma anzalahu Allah azza wa jalla.
Mm.
Yace za a yi al'umma da za su dinga koyan alqur'ani amma suna tawili wurin fassara qur'ani ya saba abin da Allah ya sauka alqur'ani akai.
Mm. Na'am.
Kaji dalili?
Na ji.
To san zuciya ne. Wa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a fitna wa ibtigha'a ta'wil.
Mm.
Sai ya ce wa amma laban, sai ya ce fa yuhibbuna laban, sai ya ce wa yuhibbuna laban wa yad'una al-jama'at wal juma'a wa yabdun. Mutane za su so nono, za su bar sallar jam'i da sallar juma'a su koma badawai kawai.
Eh.
To kaga wannan ma mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da alqur'ani yake sauka, ai duniya tana kiwo, mutane kiwo ki ne arziki. To a lokacin mutane ba su qur'ani tawaye, manzon sallallahu yana raye a cikin su, saboda ana neman fassara dama wurin shi za a zo, ko ba haka ba ne?
Na'am.
To babban abin da ke rudar su da yawa arziki su bi dabbobi su koma ƙauye, sai su dinga rasa jami'i a cikin mutane na juma'a da salloli. To amma ɗaya gabar ita ce wadda za ta zo bayan shi, shine mutane za su son zuciya wurin fassara alkur'ani da son zuciyarsu su bata.
Na'am. Mhm.
Shi yasa Ibnu Abdul Barr da ya kawo hadisin sai ya ce fadallu wa adallu, sai suka bata suka batar saboda sun yi tawili a qur'ani bisa son zuciyarsu, ba wai fassarar magabata ake ba.
Mhm.
Yanzu babban abin da zai fito ma da abin wannan hadisin kuma kafin mu wuce shi, hadisi na ingantacce, saboda masu tatabu'i za su iya cewa ai hadisi ne wasu malamai sun raunata shi.
Alhamdulillah. Mm.
Dalilin raunata shi shine akwai riwayar Ibnu Lahi'a. Ibn Lahi'a galibi in hadisin ya zama ta wajen shi yakan zama hadisi ne kawai, amma wannan hadisin yana da kasara na mutawa. Kuma kamar malamai sun ce cikin sanadin hadisin akwai wanda ake kira Abdullahi bin Yazid al-Makki al-Muqri. Wannan Abdullahi bin Yazid ya rasu a shekara 213 bayan hijira, kuma yana cikin malaman Imam Ahmad bin Hanbal, kuma shi yana cikin manyan shuyukh na Bukhari.
Bayan hijira. Mm.
Da haka sai malamai suka ce riwayar sa ko da ta Ibn Lahi'a ce ta inganta, saboda yana cikin wanda suka yi riwaya kafin littattafan Ibn Lahi'a ya su ƙone.
Mm. Mm. Mm.
Da shi ba matsalar da ya sa Ibn Lahi'a ya samu matsala wurin da'afa da malamai suke yi, littattafan suka ƙone sai ya zamto ya samu ɗan rudani.
Mm.
Saboda haka duk hadisan da yake rawaito akan samun matsala, sai malamai suka ce kawai riwayar sa da'ifiya ce.
Mm. Mm.
Amma wannan hadisi yana cikin hadisi na Abdullahi bin Yazid wanda ake kira Abadila, yana cikin Abadila.
Mm.
To hadisin sa ingantacce ne, dan haka Imam Albani ya inganta shi da malamai da yawa.
Mm.
Kar ma wani ya zo ya ce ai hadisin da'ifi ne, halaku ummati fil kitabi wal laban.
Ya gaskiya. Wallaban.
To wannan sai dinke wato janibi na mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi shine ya ba da labari a lokacin sa me zai ɗauki hankalin mutane ga barin ibada, bin nono, dabbobi, kiwo.
Bin dabbobi kiwo.
Amma a ƙarshen zamani ba shine ya ta'allamuna alquran wa yata'awwaluna ala ghairi ma anzalahu Allah azza wa jalla.
Mhm. Mm. Mm.
Za su dinga koyon Qur'ani, ga mutum zahiri Qur'ani yake karanta, amma yana awwala Qur'ani, yana juya shi da san zuciya, ya saba abun da Allah ya sauke da shi.
Amma malam, me yasa kace shi Sheikh Masussuka bai da magabaci? Tunda ya kaga ba shi Allah ya sauka da Qur'ani ba, dole yana da akwai da ya koya masa.
Ai wannan maganar mun daɗe muna yin ta. Yanzu wallahi yana cikin rudani da bata ta tabewar ƙwaƙwalwa a ce wai kai yanzu zaka fassara Qur'ani kuma ka yi bayani a ɗalibanka, amma shi manzo sallama da Allah ya sauke Qur'ani baka bukatan bayanin shi.
Shi wa.
Ta yaya zai yi?
Duk fa abin da aka ce hadisi ne, rayuwar manzo sallama da Allah ya koshi, ai rayuwa ne. Ai rayuwar shi ita ke fassara alqur'ani, amma ka ci ba ruwanka da wannan kaje ba. Manzo sallama yana ji, yana gani, yana magana, ba kurma ba ne. To idan yazo ya faɗa alqur'ani, ce wani zaka ce ba ka koma wurin shi ka ji me yake da ake nufi da alqur'ani. Duk fa abin da yake fassara qur'ani manzo sallama ya faɗa, a faɗa a magance ko a aikace, sunansa hadisi. Shi kuma suka ce bai yarda da shi. Shi yanzu da yake fassara qur'ani har yake fidda hukunci, ta ina ya samu? Yanzu duk wanda bai yake da wannan gida ta qur'ani, shi kansa ma qur'anin ma sai ya zo ya karyata shi, saboda ta hanyar hadisi aka san qur'ani. Ba riwaya ba ne?
Ruwaya ce.
To ka ce duk abin da kai shi bari ka ji masifa ma da ke damun masussuka. Ka san ita matsalar biɗa jan ka take zuwa ga hauka. Me yasa hauka? Sahabbai ma ya karyata, ce ba su ƙarya ne. Duk wanda aka kama sunan sai ce ma ƙarya ne, babu shi, tunda Qur'ani bai ambace shi. Duk wanda Qur'ani bai ambata ba, babu shi. To a ƙarshe ta ina aka samu Qur'ani? Aqidar Qur'ani wannan yan Qur'ani ko 'yan tasiri, ko kana so ko baka so, kafirci ce, bata ce na gaske. Malamai ma da suke bin su a hankali suna bayani da saboda masu ɗan hankalin cikin su wanda suke da sauran rabo su gane. Amma duk wanda ya karyata sunna zai kai ga karyata Qur'ani ne kawai. Maganar gaskiya ke. Duk wanda yake karanta Qur'ani yau ta hanyar riwaya ya samu Qur'ani, in ba haka ba kuma jihohin ake daga sama. Ko ubansa ya koyar da shi, shi ma uban wurin wani ya samu. Kai yanzu baka da malami? Malamin ka bai da malami?
Gaskiya ne.
Ba ta hanyar riwaya ya samu Qur'ani ba? Yanda muke so muke karanta Qur'ani, wani abu ma Allah ya tsare bare Qur'ani, kuma shi ya faɗa Qur'ani yayi alƙawarin tsara Qur'ani. To me yasa muka ɗau Qur'anin da sahabban suka rawaito ko ba mu yadda da maganar da suka yi suka jingina mu da sallallahu alaihi wasallam? Duk duniya ba wani ilimi da ya samu hidimar da sunna ta samu. Babu ilimin da ya samu hidimar da sunna ta samu. So da haka shi masussuka da kansa ƙarya da kanshi da kanshi.
To misali idan duk kiraye-kirayen da kuke yi, ai kamar da nake bayani cewa masu suka ba wai bai fahimci a cikin shirin da muka yi ma da Dr. Kasim Abdullah da Babu, mun faɗi cewa ba wai bai san hadisan nan ba ne, ba kuma littattafai na magabata ne bai gane bai sani ba. To kamata a ce ku lura da shi abin da bai gane ba.
A nan abin da ya kamata ka tambayan masussuka, ya san hadisi ko bai san hadisi ba?
Eh to.
Cewa za ka yi bai sani.
Eh to.
Ai shi ilimi malam, idan aka ce yau in ka je gurin likita, in ya rubuta maka magani, da yawa abin da ya rubuta prescription na abin da ke damun ka da maganin da zai rubuta maka, ai kai baka iya fasara shi. Sai ka tafi wurin likita dan uwan shi.
Gaskiya ne.
Kowane fanni yana da masanan shi. Ta yaya masu suka san hadisi? A waye malamin sanin hadisi? A ina ya karanta hadisi?
Ya je makaranta ne.
Maganar kenan ai. To ka aika ce ya san hadisi, ni ban yadda ya san hadisin.
Abin da yasa ya ce ja maka hadisin ya dole tafan yana da su.
Qur'anin ma da yake tunkawo da shi bai san Qur'anin ba. Qur'anin ma da yake karanta bai san shi ba.
A nan mutane za su ce a malam kaza kaza.
Ya san fasara Qur'ani? Waye magabacin shi a fasara? Ai Qur'ani ba
Eh dama yanzu inda magana take shine na sani, Sheikh, na san zaka amsa wannan bayani kafin ka zo, kuma dole so daga cikin tambayoyi da na aje maka kusan 12 da idan ka zo za mu gabatar da su insha Allah. Na farko tambayar da Dr. Yahuza Hamza yake bayani shine shugaban hukumar Hisba ta jihar Yobe, shine wane ne magabacinka a cikin wannan da'awa da kuke yi? Ko ba shine tambayar?
A wancan karar da baka tarihin tun farowar Alqur'ani a wajen Qur'ani ko tasiri yanda aka rasa, to tun da aka samu Qur'ani tasiri duk maganganun su tuka da warwara ce. Yanzu shi da kansa ana ba shi kadai ne yake wannan kankaki da ta tasiri.
Eh, ba shi.
To idan ka haɗa guda biyu tsakanin su, babu wani abu guda ɗaya da suke ittifaqi a kan shi. Na kalubalance ka yanzu kwanan nan na ji wani ana hira shi cewa ya ma ko surorin Qur'ani da ake cewa sura kaza, ya ce duk iskanci ne. Ya ce sura ɗaya ce a Qur'ani, suratul anzalnaha, ita ce kawai Allah ya sauke sura. Ya ce ba wani duk suratul Yusuf, yake duk iskanci ne. Wala kai ba. Saboda haka su da kansu ma ba su san abin da suke ba, san inda za su je ba. Shi yasa duk abin da ka tambaye su a lokacin suke ta ƙoƙari su san kirkiro shi cewa akwai shi in suna yin shi.
Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau ma rana ce ta musamman ta farin ciki na sake samun bakuncin Dr. Yahuza Hamza Abubakar, babban limami na a jami'ar jihar Yobe kuma shugaban hukumar Hisba ta jihar Yobe baki ɗaya. Ya ce malam, yau ma zan kawo maka ziyara tun da ka kasa ka gayyato mana masu suka ai ba kasa gayyato shi dai ba, mun yi ne zai su Kuma har yanzu yana da niyyar gaskiya malam zai zo, ba wai ba zai zo ba ne, ba wai ba zai zo ba ne. Na sa a wancan lokaci ka tura da saƙonni kuma ya buɗe har ya nuna maraba. Amma yadda kake kallon tafiya ta shi Sheikh Masussuka ɗin, ya ke kallon ta zuwa yanzu? Kana ganin ya biyo hanyar dawowa a tafi tare ne, ko kuma yanzu kana ganin da saura?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan zama, kuma kamar yadda kace wancan lokacin mun aika goron gayyata da ka ce dama ya ce ko ba samu kuma mun so zo mu zauna a tattauna.
da take Gaskiya.
Kuma ni daga cikin albishir da nake mara, in har ya amsa goron tambaya ya zo mu yi magana akan Qur'ani.
Qur'ani?
In na ce Qur'ani shine ni na yi imani da sunna, ina da hujja ta sunna, amma shi a cikin Qur'anin da zai kawo, in Allah ya yarda na ba shi dama shi zai kawo ayoyin da yake so a magana kansu. Saboda akwai wata magana da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, ya ce babu wani dan bid'a da zai zo da shubha illa inda ta'ammul fi shubhati tajid ma yaruddu shubhatahu. Ba wani dan bid'a da zai kawo ta shubha face a cikin shubhar tashi in ka samu ta'ammuli za ka samu raddi akan abin da yake faɗi. Shi ke warware abin da yake faɗi a kai. Saboda haka in dai Qur'ani ne ya zo ya karanta Qur'anin mu yi fassara wadda ba ta son zuciya ta ba ta son zuciyar shi ba.
Oh, yanzu kana da yanzu kenan a taƙaice kayan tarayya da shi ga fahimta ta Qur'ani, amma a cikin Qur'ani ne kuma zaka hito da
Shi ne abubuwan da yake kafa hujja da su je ɓangaren aƙida da ibadat da ma mu'amalat, ya kawo hujjojin da yake kawo Qur'ani ya amsa su, mu ji ta ina yake samu a amsoshi na tambayoyi da hukunce-hukuncen da yake fitarwa a Qur'ani, shi ta ina yake samu, tun da ya ce Qur'ani ne kaɗai madogara shi. Saboda in ka duba kai addinin nasu su yan Qur'anin ko yan tasiri, ai za ka samu da yawa fatoyinsu ba sa zuwa guda ɗaya, kowa ra'ayinsa yake faɗi. Saboda haka zai kalli aya kawai ya kantaro lissafi da misalin da ya ga dama ya yanke mata hukunci, bai da magabaci. Shi ba dai ba shi ba magabaci. Abun ma da zai fito maka da abin sarari, ai tufka da warwara yake.
Shiwa.
Shi masu suka ya ce da bai da hadisai ba gaba ɗaya. Yanzu ya yi taraju, ya yi tanazu, ya ce duk hadisin da ya karo da Alkur'ani wanda yake karanta da ta'addanci ko kuma hadisi da ya taba janibi na manzo sallallahu alaihi wasallam bai yadda da shi ba, don sauran ya yarda da su kenan. Wannan kuma wata dabara ce, saboda ya fi kwangilar ba za ta karbu ba a haka a Najeriya.
A me ka magana kwangila saboda Allah ka kwangila a saboda Allah ba.
A kwangila ce mana. To in tambaye ka, ai shi ya sani, in kai baka sani ba. Yanzu wannan maja ma za mu zo magana akan ko majan nan da yake so ya adadin jama'a yake so tara saboda ya miƙe tura waɗanda suke ba shi kwangila ga mutanen da yake da su.
Idan mu zo eh haka ne. Amma a to kana
Wannan magana ne da hujjoji ba. A to za ka ji abubuwa za su fito wai.
da abin da yasa na faro tana dama abin kashi-kashi ne. Misali kaga akwai misali ahlul Qur'an, tun daga malamanmu na tsangaya da alarammominmu da mu waɗanda suke biye musu. Kaga mafi yawa su ne kusa wanda suke ganin kamar Sheikh Masussuka yana girmama abin da suke ɗauke da shi.
To bari in albishir ka. A wancan karan na kawo maka hadisi akan manzo sallama ya ba da labarin wani abun da ya faru. Ibn Abdul Barr yana da littafi wanda ya kira shi Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadli. A cikin littafin yayi babi wanda yake cewa babu fi man ta'ammala wa tadabbara al-Qur'ana wa huwa jahilun bis sunnah. Babi ga wanda ya ta'ammuli ya tadabburi wurin fassara Qur'ani alhali ya jahilci sunna. Daga cikin maganganun da ya kawo sai ya ce ahlul bid'ah, ya ce ajma, ya ce adrabu an ma bayyana sunna. Su duka yan bid'a sun haɗa kai sun yi tawaye wurin fassara Qur'ani da abin da sunna ta fassara. In ya ce haka wani zai yi mamaki, akwai yan bid'an da ya ce sun yarda da hadisin, amma hadisin da ya karo da abin da zuciya suke so sai su watsa da shi. A ƙarshe sai yake cewa saboda sun yi tagafuli faɗin Allah wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Sai ya zo yake magana, sai ya kawo hadisi wanda yake hadisi ne ingantacce. Maza sallama ya ce a cikin hadisin halaku ummati fil kitabi wal laban. Yace halakar al'umma na yana cikin alkitabu wal laban. A wata riwaya alquran, a cikin alqur'ani da nono. Mutum da abu
Halaka ne?
Al'ummarsa tana cikin Alqur'ani da nono.
Eh. To.
Wannan hadisi me yake nufi? To Allah ya taimaka sai sahabbai suka tambayi Manzo sallallahu suka ce mal kitab qila rasulullah wa mal kitab wal laban. Me qur'ani, menene laban, me nono, me qur'ani a nan kake nufi wanda al'umma za ta halaka dalilin su? Sai ya fassara alkitabu ya ce yata'allamuna alquran wa yata'allamuna wa yata'awwaluna ala ghairi ma anzalahu Allah azza wa jalla. Yace za a yi al'umma da za su dinga koyan alqur'ani amma suna tawili wurin fassara qur'ani ya saba abin da Allah ya sauka alqur'ani a kai.
Na'am.
Kaji dalili?
Na ji.
To san zuciya ne. Wa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a fitna wa ibtigha'a ta'wil. Sai ya ce wa amma laban, sai ya ce fa yuhibbuna laban, sai ya ce wa fa yuhibbuna laban wa yad'una al-jama'at wal juma'a wa yabdun. Mutane za su so nono, za su bar sallar jam'i da sallar juma'a su koma badawai kawai. To kaga wannan ma mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da alqur'ani yake sauka, ai duniya tana kiwo, mutane kiwo kici ne arziki. To a lokacin mutane ba su qur'ani tawaye, manzon sallallahu yana raye a cikin su, saboda ana neman fassara dama wurin shi za a zo, ko ba haka ba ne?
Na'am.
To babban abin da ke rudar su da yawa arziki, su bi dabbobi su koma ƙauye, sai su dinga rasa jami'i a cikin mutane na juma'a da salloli.
Na'am.
To amma ɗaya gabar ita ce wadda za ta zo bayan shi, shine mutane za su son zuciya wurin fassara alkur'ani da son zuciyarsu su bata. Shi yasa Ibnu Abdul Barr da ya kawo hadisin sai ya ce fadallu wa adallu, sai suka bata suka batar saboda sun yi tawili a qur'ani bisa son zuciyarsu, ba wai fassarar magabata ake ba. Yanzu babban abin da zai fito ma da abin wannan hadisin kuma kafin mu wuce shi, hadisi na ingantacce, saboda masu tatabu'i za su iya cewa ai hadisi ne wasu malamai sun raunata shi.
Alhamdulillah.
Dalilin raunata shi shine akwai riwayar Ibnu Lahi'a. Ibnu Lahi'a galibi in hadisin ya zama ta wajen shi yakan zama hadisi ne da'ifi, amma wannan hadisin yana da kasara na mutawa. Kuma kamar malamai sun ce cikin sanadin hadisin akwai wanda ake kira Abdullahi bin Yazid al-Makki al-Muqri. Wani Abdullahi bin Yazid ya rasu a shekara 213 bayan hijira, kuma yana cikin malaman Imam Ahmad bin Hanbal, kuma shi yana cikin manyan shuyukh na Bukhari.
Bayan hijira.
Da haka sai malamai suka ce riwayar sa ko da ta Ibn Lahi'a ce ta inganta, saboda yana cikin wanda suka yi riwaya kafin littattafan Ibn Lahi'a ya su ƙone. Da shi ba matsalar da ya sa Ibn Lahi'a ya samu matsala wurin da'afa da malamai suke yi, littattafan da suka ƙone sai ya zamto ya samu dan rudani. Saboda haka duk hadisan da yake rawaito akan samun matsala, sai malamai suka ce kawai riwayar sa da'ifiya ce. Amma wannan hadisi yana cikin hadisi na Abdullahi bin Yazid wanda ake kira Abadila, yana cikin Abadila. To hadisin sa ingantacce ne, dan haka Imam Albani ya inganta shi da malamai da yawa. Kar ma wani ya zo ya ce ai hadisin da'ifi ne, halaku ummati fil kitabi wal laban.
Wallaban.
To wannan sai dinke wato janibi na mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi shine ya ba da labari a lokacin sa me zai ɗauki hankalin mutane ga barin ibada, bin nono, dabbobi, kiwo.
Bin dabbobi, kiwo.
Amma a ƙarshen zamani fa shine ya ta'allamuna alquran wa yata'awwaluna ala ghairi ma anzalahu Allah azza wa jalla. Za su dinga koyon Qur'ani, ga mutum zahiri Qur'ani yake karanta, amma yana awwala Qur'ani, yana juya shi da san zuciya, ya saba abun da Allah ya sauke da shi.
Amma malam, me yasa kace shi Sheikh Masussuka bai da magabaci? Tunda ya kaga ba shi Allah ya sauka mai da Qur'ani ba, dole yana da akwai da ya koya masa.
Ai wannan maganar mun daɗe muna yin ta. Yanzu wallahi yana cikin rudani da bata ta tabewar ƙwaƙwalwa a ce wai kai yanzu zaka fassara Qur'ani kuma ka yi bayani a ɗalibanka, amma shi manzo sallama da Allah ya sauke Qur'ani baka bukatan bayanin shi.
Shi wa
Ta yaya zai yi? Duk fa abin da aka ce hadisi ne, rayuwar manzo sallama da Allah ya koshi ai rayuwa ne, ai rayuwar shi ita ke fassara Alqur'ani, amma ka ci ba ruwanka da wannan kaje ba. Manzo sallama yana ji, yana gani, yana magana, ba kurma ba ne. To idan yazo ya faɗa Alqur'ani, ce wai zaka ce ba ka koma wurin shi ka ji me yake da ake nufi da Alqur'ani. Duk fa abin da yake fassara Qur'ani manzo sallama ya faɗa a faɗa a magance ko a aikace sunansa hadisi. Shi kuma suka ce bai yarda da shi. Shi yanzu da yake fassara Qur'ani har yake fidda hukunci, ta ina ya samu? Yanzu duk wanda bai yake da wannan aƙida ta Qur'ani, shi kansa ma Qur'anin ma sai ya zo ya ƙaryata shi, saboda ta hanyar hadisi aka san Qur'ani. Ba riwaya ba ne?
Ruwaya ce.
To ka ce duk abin da kai shi bari ka ji masifa ma da ke damun masussuka. Ka san ita matsalar biɗa jan ka take zuwa ga hauka. Me yasa hauka? Sahabbai ma ya ƙarya ta ce ba su ba ƙarya ne. Duk wanda aka kama sunan sai ce ma ƙarya ne babu shi, tunda Qur'ani bai ambace shi. Duk wanda Qur'ani bai ambata ba babu shi. To a ƙarshe ta ina aka samu Qur'ani? Aqidar Qur'ani wannan yan Qur'ani ko 'Yan Tatsine ko kana so ko baka so kafirci ce. Bata ce na gaske. Malamai ma da suke bin su a hankali suna bayani da saboda masu ɗan hankalin cikin su wanda suke da sauran rabo su gane. Amma duk wanda ya karyata sunna zai kai ga karyata Qur'ani ne kawai. Maganar gaskiya ke. Duk wanda yake karanta Qur'ani yau ta hanyar riwaya ya samu Qur'ani, in ba haka ba kuma jihohin ake daga sama. Ko ubansa ya koyar da shi, shi ma uban wurin wani ya samu. Kai yanzu baka da malami? Malamin ka bai da malami?
Gaskiya ne.
Ba ta hanyar riwaya ya samu Qur'ani ba? Yadda muke so muke karanta Qur'ani, wani abu ma Allah ya tsare bare Qur'ani, kuma shi ya faɗa Qur'ani yayi alƙawarin tsara Qur'ani. To me yasa muka ɗau Qur'anin da sahabban suka rawaito ko ba mu yadda da maganar da suka yi suka jingina mu da sallallahu alaihi wasallam? Duk duniya ba wani ilimi da ya samu hidimar da sunna ta samu. Babu ilimin da ya samu hidimar da sunna ta samu. So da haka shi masussuka da kansa ƙarya da kanshi da kanshi.
To misali idan duk kiraye-kirayen da kuke yi, ai kamar da nake bayani cewa masu suka ba wai bai fahimci a cikin shirin da muka yi ma da Dr. Kasim Abdullah da Babu, mun faɗi cewar ba wai bai san hadisan nan ba ne, ba kuma littattafai na magabata ne bai gane bai sani ba. To kamata a ce ku lura da shi abin da bai gane ba alamar
To a nan abin da ya kamata ka tambayan masussuka ya san hadisi ko bai san hadisi ba?
Eh to.
Cewa za ka yi bai sani.
Eh to.
Ai shi ilimi malam, idan aka ce yau in ka je gurin likita in ya rubuta maka magani, da yawa abin da ya rubuta prescription na abin da ke damun ka da maganin da zai rubuta maka, ai kai baka iya fasara shi. Sai ka tafi wurin likita dan uwan shi.
Haka. Gaskiya ne.
Kowane fanni yana da masanan shi. Ta yaya masu suka san hadisi? A waye malamin sanin hadisi? A ina ya karanta hadisi?
Ya je makaranta ne.
Maganar kenan ai. To ka aika ce ya san hadisi, ni ban yadda ya san hadisin.
Abin da ya sa na ce zai ja maka hadisin ya duk fannin yana da su.
Qur'anin ma da yake tunkawo da shi bai san Qur'anin ba. Qur'anin ma da yake karanta bai san shi ba.
A nan mutane za su ce a malam kaza kaza.
Ya san fasara Qur'ani? Waye magabacin shi a fasara? Ai Qur'ani ba fasara shi da ka.
Eh dama yanzu inda magana take shine na sani, Sheikh, na san zaka amsa wannan bayani kafin ka zo, kuma dole su daga cikin tambayoyi da na aje maka kusan 12 da idan ka zo za mu gabatar da su insha Allah. Na farko tambayar da Dr. Yahuza Hamza yake bayani shine shugaban hukumar Hisba ta jihar Yobe, shine wane ne magabacinka a cikin wannan da'awa da kuke yi? Ko ba shine tambayar ba?
A wancan karar da baka tarihin tun farowar Alqur'ani a yan Qur'ani ko tasiri yanda aka rasa, to tun da aka samu yan tasiri duk maganganun su tuka da warwara ce.
Eh, eh,
Yanzu shi da kansa ana ai ba shi kadai ne yake wannan kankaki da ta tasiri.
eh, ba shi kaɗai ne.
To idan ka haɗa guda biyu tsakanin su babu wani abu guda ɗaya da suke da ittifaqi a kan shi. Na ka alƙur'ani ka yanzu kwanan nan na ji wani ana hira shi cewa yayi ma ko surorin Qur'ani da ake cewa sura kaza ya ce duk iskanci ne. Ya ce sura ɗaya ce a Qur'ani, suratul anzalnaha, ita ce kawai Allah ya sauke sura. Ya ce ba wani duk suratu Yusuf yake duk iskanci ne.
A a a a a
Wala kai ba. Saboda haka su da kansu ma ba su san abin da suke ba, san inda za su je ba. Shi yasa duk abin da ka tambaye su a lokacin suke ta ƙoƙari su san kirkiro shi cewa akwai shi in suna yin shi. Lawan ɗin nan abin da ake jingina mar ya kore abu mummunan abu daga manzo sallama, amma an zo ana so ƙarfi da sai an ce wai ya ce, kuma a bar shi ba, kuma bayan haka kuma a ce wai a kawo littafi wai sai ya nuna in ba haka ba.
Mm,
Yanzu dan Allah akwai adalci? Duk maganar da zan yi yanzu a matsayin wa'azi sai ka zo ka ce zan rama ita a littafi.
mm, mm,
Hankalin da Allah ba mu da ilimi ba dan mu ƙara na abin da muke da shi na ilimi ba ne da hankali mu fahimtar da mutane.
mm,
Kuma idan ka zo kana magana ya ambaci dabba, wai ya ambaci maza sallama ya ambaci dabba.
mm,
Wannan fa maganar yan ɗariƙa sun fa kansu asiri. Na rantse ma da Allah idan za a binciko ta su sai an hana su bacci a kan. Akwai littafin Sheikh Ibrahim Inyass fi Riyadul Qur'an. A cikin littafin yake cewa, ka ji maganar da take. Fa iblis laysa lahu min al-amri shay, kan nabi laysa lahu min al-amri shay. Yace iblisu bai mallaki komai ba na shirya ko bata. Yace kan nabi, kamar annabi ma bai mallaki komai ba na shirya ko bata. Ka ji wannan magana, ka ji hatsarinta.
mm,
Kafin ina da tashbihi su suna cewa wai me yasa mallawan da ya ambaci annabi sallallahu kuma ya ambaci dabba. Yanzu wannan magana ilimi ce. Ya ce fa wannan abun da ake jingina manzo sallama ba karama bace, ba abun nan ba mu'jiza bace. Ya ce kai ai ba zai zama mu'jiza ba, har na ma ana samun su da shi, dabba ma ana samun ta da shi. Wai sai aka ce an yi sai ambaci annabi ko kuma ya ambaci dabba.
To nan shi Sheikh Ibrahim ya ambaci Iblis, ya ambaci Annabi, har ma ya ce ma abin da ya kore wa Iblis, ya ce kamar Annabi ma ya kore ma. Sai ka ce ya mu cire son zuciya. Na san maganar ba ta mutane da yawa daɗi ba, amma magana ta Allah fi riyadu tafsir, ba ni na faɗa ba, littafin Iyasu ne, a je a duba gani, babu a ciki. Saboda haka mu dinga yau kan mu.